Illar yanke fatan tushen farce. Wannan sanarwa yana da muhimmanci a gare ka ko a gare ki. Ki tsaya ki saurara ko ka tsaya ka saurara har ƙarshe, domin zai amfane ka kuma zai amfani ‘'yan uwanka wanda ba su ji ba, domin za ka musu iya bayani. Wannan abu ne mai muhimmanci na illar yanke fatar tushen farce wanda jama'a da dama suke aiwatarwa a cikin rashin sani. Don Allah in an ji wannan audio da za mu yi shi har ƙarshe da jan kunne da kuma kiyayewa. A yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan audio ko in ce bidiyo da muka yi. A yi ƙoƙari sharing nashi a kafafen sada zumunta irin su Facebook, WhatsApp da ma sauransu. Domin yana da matuƙar amfani sosai da ya kamata al'umma da dama su san illar yanke fatan tushen farce. Akwai wata siririyar fata mai kama da farar leda da ke ɗamfare a kan farce. Wannan fata mai kama da farar leda na tahowa ne tsakanin farce da fatar jiki da ta yi wa tushen farce ɗamara. Wannan fata wanda ake cewa cuticle a turance na da muhimmancin gaske ga lafiyar farce da jiki baki ɗaya. Domin fatar tana nan ne kamar leda wajen hana damshi, lema ko wani ruwan sinadari shiga zuwa tushen farce. A taƙaice wannan fata ita ce ke baiwa tushen farce kariya daga duk wani baƙon abu da zai iya kutsawa zuwa tsakanin farce da fatar yatsa, kamar ƙwayoyin cututtuka, laima, damshi ko wani sinadari ko chemical. Sai dai mutane da yawa na ganin wannan siririyar fata ba ta da wani amfani, inda mutane ko masu yankan farce ke kaiwa maƙura wajen ƙwaƙulo ta tun daga tushenta yayin yankan farce a ƙoƙarin tsaftace farce ya yi kyau fes-fes, su a ganinsu kenan fa. Wani lokacin ma ana yanke ta, wani lokacin ma ana yanke ta ne tare da farar da ta yi wa tushen farce ɗamara, ko kuma in ce muku ta yi wa tushen farce guru ta sama. Daga cikin haɗarinsa, haɗarin sa reza ko almakashi a ɓangare ko a ƙwaƙulo wannan fata daga tushe yana haifar da ɓaraka ga tushen farce. Hakan kuma zai kawo shigar ƙwayoyin cututtuka kamar bacteria, fungi da sauransu, waɗanda ke haddasa ciwon yatsa, lalacewar farce da ciwo ko ɓarkewar ko abunan kasalan ya ringa kawo riƙewar gaɓɓan yatsa ko kuma ya haddasa maka ciwon kankare. Masana da dama da suka ba da shawarwari akan yanke ko kankare fatar ne, sun ba da shawarwari kan cewa kawai a ringa kankare fatar ne kaɗai a inda ta tashi, a yanke ta a inda ta tashi ko ta ɓaro daga farce da kanta, wato a ringa yanke wanda ta mutu. Wani lokacin za ka ga fatan ya ɗan tashi kaɗan wanda ya mutu baya aiki, to wannan za ka iya yanke shi maimakon ƙwaƙulo ta tun daga tushe. Don Allah jama'a da dama, wannan bidiyo ɗin ku daure ku yi sharing nashi domin zai amfani jama'a da dama. Illar yanke fatar tushen farce, in ƙara nanata muku ku saurara da kyau. Akwai wata siririyar fata mai kama da farar leda da ke ɗamfare a kan farce. Wannan fata mai kama da farar leda na fitowa ne tsakanin farce da fatar jiki da ta yi wa tushen farce ɗamara, ko mu ce ta yi wa saman farce guru. Wannan fata wanda ake cewa cuticle a turance na da muhimmancin gaske ga lafiyar farce da jiki baki ɗaya. Domin fatar tana nan ne kamar leda wajen hana danshi, lema ko wani ruwan sinadari shiga zuwa tushen farce. A taƙaice wannan fata ita ce ke baiwa tushen farce kariya daga duk wani nau'i ko kuma baƙon abu da zai iya kutsawa zuwa tsakanin farce da fatar yatsa, kamar ƙwayoyin cututtuka, lema, damshi ko wani sinadari ko kuma chemical.
Sai dai mutane da yawa na ganin wannan siririyar fata ba ta da wani amfani, inda mutane ko masu yankan farce ke kaiwa maƙura wajen ƙwaƙulo ta tun daga tushe yayin yanke farce a ƙoƙarin tsaftace farce ya yi kyau fes-fes. Su a ganin su kenan masu yankan farce suna gani kamar su suna tsaftace maka farce, ba san suna sa maka cuta ba ne. Wani lokacin ma ana yanke ta ne tare da fatar da ta yi wa tushen farce ɗamara, ko kuma in ce ta yi wa tushen farce guru na saman nan kenan. Daga cikin haɗarinsa, haɗarin saka reza ko almakashi a kankare ko a ƙwaƙulo wannan fata daga tushe, akwai haifar da ɓaraka ga tushen farce. Hakan kuma zai kawo shigar ƙwayoyin cututtuka kamar bacteria, fungi da sauransu, waɗanda ke haddasa ciwon yatsa, lalacewar farce da ciwo ko rikiɗewar gaɓɓan yatsa. Masana na ta ba da shawarwari kan yanke ko kankare fatar ne kaɗai a inda ta tashi ko ta ɓaro daga farce da kanta, wato wacce ta mutu kenan, maimakon ƙwaƙulo ta tun daga tushe. Allah ya sa mu yi amfani da shi, kuma Allah ya kare mu daga irin sharrin waɗannan abubuwan. Jama'a da dama, don Allah a kiyaye. In mai yankan farce ya zo zai yanke maka farce, kada ka bar shi ya yanke maka wannan gurun farce ɗin, wannan fata da ta yi wa farce ɗamara. Kamar yadda kuke gani, mun sa wani arrow a kai da kuma hoton shi a cikin wannan hoto da ke jujjuyawa ɗin. Duk wannan abubuwan da kuka ga mun sa a wannan hoto ɗin, duka wannan yanke wannan fatar da ta yi wa farce guru ko kuma in ce ɗamara ne ya haddasa waɗannan irin cututtuka da kuka gani mun sa muku arrow a kai, mun sa muku shi a cikin hoton nan. Don haka jama'a a kiyaye, domin yana da hatsarin gaske, amma mutane da dama ba su san hatsarinsa ba, inda suke ɗauka cewa yanke musu wannan ɗamarar farce ɗin kamar wani ado ne ko kuma tsafta. Ina, ka lura da kyawu, a duk lokacin da aka yanke maka wannan ɗamarar farce ɗin, za ka ga wurin yana tashi ko kuma ka ga fatan wurin gabaki ɗaya ya ƙi saituwa. Amma jama'a da dama ba su sani ba. To don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin. Sannan kuma in yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura sababbin wasu bidiyon mu shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Jama'a a kiyaye, wannan abu ne mai matuƙar hatsari, kuma wannan sanarwa ne mai muhimmanci. Da haka ku yi sharing nashi a kafafen sada zumunta irin su Facebook da WhatsApp da ma sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta.